Davido fa ya ƙi yadda ya amsa zamowa mahaifin wannan yarinya da take ikirari cewa shine ya haife ta ta waccan hanya. Bayan kai ruwa rana ya magantu, kuma ya ce lamarin ya fara wuce gona da iri a tunaninsa. Inda ya samo asali ne bayan da wannan matashiya ta wallafa wani abu mai taɓa zuciya a shafinta na Instagram, inda take cewa yayin da take ƙara girma yana da kyau ta san ina ne asalinta, wato ta san ina ne identity nata, domin tare tana gaya wa ƙawayenta a makaranta cewa Davido mawaƙin Najeriya shine mahaifinta, ana mata dariya. Kuma wannan lamari da trauma ya sa ta ɗan fara taɓuwa ƙwaƙwalwarta, domin tana overthinking da tunani abubuwa da yawa. To kun san irin waɗannan gulmace-gulmace sauran yaɗuwa suke a social media, nan take aka fara ɗauka ana yaɗawa. Da mutane da yawa suka taya ta yaƙin cewa a zo a DNA a ga wannan yarinyar mahaifinta ne Davido ko kuwa. Cewa ta lokuta da yawa ta mai magana DM privately kenan domin a je a wannan test, ya ƙi mata reply, ya ƙi kula ta. Duba da cewa sanannen mutum ne, kuma idan aka kawo abin social media take za a ɗau mataki, shine ta zo da wannan magana. Kuma a halin yanzu nake muku wannan magana, gidajen jaridu da yawa sun ɗauki wannan labari suna ta wallafawa. Amma buɗar bakin Davido sai ya ce ai yayi wannan DNA test ɗin wajen so biyar kenan yana zuwa negative. Kamar yadda kuke gani ya rubuta "After five DNA tests she dey craze her and her mama." Ma'ana dai yana insisting cewa wannan yarinya fa ba yarinyar sa bace, gwara ta je ta nemi babanta. Domin a cewar sa waɗancan DNA guda biyar ma da aka yi ba wai a asibiti ɗaya ba, balantana a ce mistake ake ta samu. Yayi wannan DNA test ɗin ne a asibiti guda uku mabambanta, kuma ko ina yana nuna negative. Sannan ya ƙara da cewa, ko in ce ya rufe da cewa wannan shine lokaci na ƙarshe da zai magana akan wannan sakarcin. To a halin yanzu wasu mutanen suna ganin cewa wannan yarinya da mahaifiyarta suna neman magana ne da ɓata mai suna a social media. Domin duk wanda ya san Davido ya san cewa yana zuwa ya abubuwan can irin haka, amma fa mai lasisi ba irin na kan titi ba. Bugu da ƙari, a cewar shi Davido, ai jinin Adeleke, wato jinin ahalinsu, duk wanda yake jinin ahalinsu ba a yadda shi gefe, ba sa jin kunyan su yadda mutum wai dan an yi wancan abin an same shi, in dai kai jini ne to kana cikin ahali. Yayin da wasu mutanen kuma suke ganin cewa ai shi kansa Davido ɗin da mawakan Najeriya ma ababen tsoro ne. Mun Allah ne kaɗai san abin da aka aikata, shi kaɗai ya san menene ya faru kuma a ina gaskiyar take. Duk da yake cewa waɗancan DNA test ɗin an ce guda biyar an yi su duka negative. To halin yanzu dai babban abin tambayar shine, me za ku ce game da wannan lamari da yake trending a social media? Ma haɗe a comment section. Zuwa anjima ko wani sabon labarin.